A yanzu yanzun nan kwamitin Majalisar Ƙoli ta ƙasar Iran ya fitar da sanarwar cewa a sakamakon matsayi da Tarayyar Turai da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya suka ɗauka na dakatar da Iran daga shirin mallakar makamin nukiliya da kuma yunƙurin sanya mata takunkumi nan da waɗansu 'yan kwanaki masu zuwa, wanda ƙasar ta ayyana a matsayin wani babban rashin adalci da ake yunƙurin ayyanawa a kanta. Majalisar Ƙolin ta ƙasar Iran ta zartar da hukuncin dakatar da dukkan wani aikace-aikacen ma'amalar ƙungiyar na mai kula da nazarin makaman nukiliya ta ƙasa, wato IAEA, daga takaita dukkanin ayyukanta a ciki da wajen ƙasar ta Iran. Wannan sanarwa na nufin daga wannan lokaci rana irin ta yau, ƙasar Iran ta dakatar da hukumar lura da makaman nukiliya ta IAEA, ma'ana Atomic Energy, wadda kasance tana duba halin da nukiliyar ƙasar Iran da ragowar ƙasashen duniya ke ciki. An hana bata damar ziyartar guraren da ake sana'anta nukiliya a cikin ƙasar Iran domin sanya idanu. Majalisar Ƙolin Tsaro ta ƙasar Iran ta ayyana wannan mataki a matsayin raddi ga Tarayyar Turai da kuma ƙasar Amurka a abin da suka ayyana a matsayin rashin adalci, biyo bayan wani zama da wani kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gabatar a ranar Juma'a da ta gabata, wanda ya kada ƙuri'u tsakanin mambobi mutum 15, inda ya ƙi amincewa da ƙudurin ɗagewa ƙasar Iran takunkumin karya tattalin arziki na snapback mechanism da ake yunkurin dawowa da shi a cikin ƙarshen watan September nan da muke ciki. Idan ba ku manta ba, ƙungiyar tarayyar E3 ta yi wani zama a ƙarshen watan August inda suka ayyana cewa ƙasar Iran ta karya dukkanin wasu dokoki wanda hukumar da ke lura da makaman nukiliya ta ƙasa IAEA ta kafa mata, yayin da hukumar ta zargi ƙasar Iran da ɓoye bayanan sirri wanda sai kasance akan ayyukan nukiliya na ƙasar Iran. Sannan a baya ma hukumar ta zargi mahukunta a ƙasar Iran da karya dokar JCPOA wadda aka ayyana ta a shekarar 2015, wanda shugaban ƙasar Amurka, Rasha da kuma shugaban China da kuma ita kanta ƙasar Iran ɗin suka cimma dokar, biyo bayan yarjejeniyar da aka cimma na kula da makaman nukiliyar ƙasar Iran akan ƙasar Iran za ta takaita ayyukanta na mallakar makaman nukiliya. Sai dai a cikin shekarar 2018, ma'ana shekara 3 biyo bayan kafa yarjejeniyar, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a cikin wa'adinsa na farko na mulkin ƙasar Amurka ya janye daga cikin taron, inda ya ayyana kafa takunkume-takunkumen kare tattalin arziki na ƙasar Amurka akan ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran ta kira al'amarin da rashin adalci, kasancewar shugaban ƙasar ta Amurka Trump ya karya matakin yarjejeniyar da ake tsaka da yinta biyo bayan shekara 3 da cin mata, inda ya ayyana cewa ƙasar ta Iran ba ta bin ƙa'idojin da hukumar ta shimfiɗa mata. Wannan mataki da shugaban ƙasar na Amurka Trump ya ɗauka ya ba wa ƙasar Isra'ila damar kai miyagun hare-hare a cikin shekarar 2025 da muke ciki, biyo bayan yaƙin da ya gudana a tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran na tsawon kwanaki 12, wanda a ƙarshe ƙasar Amurka ta shiga cikin rigimar ta hanyar kai hare-hare a guraren da ake sana'anta nukiliya na ƙasar Iran, wanda a ƙarshe aka cimma matsaya na tsagaita wuta. Masu shari da fashin baki a faɗin duniya na ganin wannan ƙuduri da babban majalisar ƙoli ta ƙasar Iran ta ɗauka tamkar ta ba da lasisi ne ga ƙasar Isra'ila ko kuma ga ƙasar Amurka domin ci gaba da ɓarkewar rikici a tsakanin ƙasar Iran da kuma waɗannan ƙasashe. Sannan kuma an ba su lasisin ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a guraren nukiliyar ƙasar Iran, kamar yadda ƙasar Isra'ila da Amurka suka furici a kwanakin baya cewa matuƙar ƙasar Iran bata dakatar da shirin makaman nukiliyar ta na koma kan teburin sulhu domin tattaunawa ba, to ƙasar na shirye a kowane lokaci don ganin ta ci gaba da kai hare-hare a ƙasar Iran. Yanzu dai za mu iya ganin cewa me zai wakana a gobe, kasancewa ƙasar Iran ta fito ta faɗa a hukumance cewa ta fice daga cikin ƙungiyar tare da ayyana takaita ayyukan ƙungiyar a cikin ƙasar ta Iran sakamakon matakin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka wanda ƙasar Iran ta ayyana da tsantsan rashin adalci a kanta.